Wasa da ita ba. Harkar kiwon lafiya a wannan yanayi da muka samu kanmu, ita ma abu ne wanda yake mai matuƙar wato tada hankali, musamman in ka duba yadda asibitocinmu suka lalace, yadda yake hatta ɗakuna da ake operation na mutane babu kayayyakin aiki, babu isassun likitoci, babu isassun wato jami'an kiwon lafiya, ko nurses ne ko unguwar ne ko menene, duka ya lalace, ya taɓarɓare. Idan ka shiga manya-manyan asibitocinmu sai kai kuka. Na shiga asibitin Dawakin Tofa, na zagaya shi. Wannan asibiti babban asibiti ne, amma da na ji yanda na gan shi, wato abin ya tada min hankali. Babu fitila ma, na ɗaya kenan. Sanda na shiga duɗub kake gani, kowane ɗaki sai dai mai jinya ya siyo kendir ko ya tanadi torchlight tana kusa da shi. Sannan ga mutane nan a shimfiɗe a kan tabarmi, gadajen ga sunan a wasu guraren babu katifu. Sannan tun da na shiga ɗaki na ɗaya, ban da wari, babu abin da gurin yake. Na fito, ƙazanta, babu ban ɗakuna. Hasali ma ka duba ga katanga, amma bakin katanga mutane ke zuwa suna bayan gida. Na shiga asibitin Gwarzo, na ga yadda halin da asibitin Gwarzo yake ciki. Hasali ma wajen da ake yin tiyata, fiɗa ta marasa lafiya, ƙaya aka sa aka gewaye gurin, ƙaya aka yanyanko aka gewaye. Yana gaya maka cewa an rufe shi dindindin. Ba a maganan magani. Ƙananan cututtuka wanda za ka zo, malaria wannan ko typhoid, ka shiga asibiti a baka, babu. Na tafi asibitin Gezawa da kaina, na je na duba, na yi bincike. Na je maternity, wato ɗakin haihuwa, na ce ina so da Allah, me ake baku a wata? Wannan wannan na saka na rufe fuskata. Me ake baku na haihuwa na mata? Wallahi tallahi, wallahi tallahi, hoton da suka ɗauko min ya tada min hankali. Wata da ya wuce, ga hoto, sinkin sabulu guda ɗaya, omo kwali biyu, ba katan ba, kwali biyu, Dettol ƙanana guda biyu, da paket na reza. Wallahi tallahi shi ake ba su a wata, ɗakin haihuwa. Yaya matan an kawo su suke yi? Babu, sai dai ki zo da tabarmaki da filo da bargo. Idan naƙuda ta tashi, sai dai ki haihu. Babu likita. Hasali ma a asibitin gaba ɗaya likita sai ya kwana 7, 8 bai zo ba. Idan ya zo ya ga ɗaya, biyu, uku, sai tashi fita. Asibitoci da yawa haka ne. Ka shiga asibitin Murtala ka gani. Akwai asibiti wanda yake har borehole suka yi, aka bayar aka yi borehole, wani aka bashi yake tafasa ruwa. Idan mace ta haihu, ruwan zafi da za ta yi wanka ta wanke ɗanta, wallahi tallahi sai ta saya. Sai mijinta ko ‘yar uwarta ta ɗau bokiti ta je nan, gashi na ya jera hitoci reras, sannan ta biya, sannan a zubo ruwan zafi tafasashe, ta zo ta yi wanka, ta yi wa ɗanta wanka a cikin jihar Kano. So da haka lalacewa ta kai lalacewa. Ka je emergency ka gani, mutum 500, likita ɗaya, nurses, ba ma nurses ba, zoma biyu.
Mutum 500, ka gani mutane an yi accident an kawo su jina-jina, suna ne yadda ka san dabbobi. Wasu gasu wanda suka samu gatan an ba su wani gado, amma ba likitan da zai duba su. Da yawa mutane da suka yi hatsari, accident a jihar Kano, aka kai su accident and emergency na Aminu Malam Murtala Malam Hospital, da yawa sun mutu. Da na je na gani, hankali na ya mugunta shi. Kuma mutanen da suka biyo ni suna kuka, gashi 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 gashi, Allah ya yawa da su. Liniment wannan da jini na zuba za a zo a samu a wanke maka a sa maka, wallahi tallahi babu shi. Panadol babu shi. Wani irin rayuwa muke ciki? Kuma muna so mu ce kullum mu ne shugabanni, muna mulkar al'umma, kuma muna zaluntar al'umma. Saboda haka harkar ilimi ne maka wannan bayani ne kamar shimfiɗa. In Allah ya yarda, Allah ya ba mu iko, kamar yadda muka rubuta a kundinmu, za mu inganta harkar kiwon lafiya a jihar Kano. Za mu tabbatar haihuwa, in Allah ya yarda, kyauta ce ga dukkan mata masu juna biyu a jihar Kano, ko ina suke. Gwamnatinmu ce za ta ba su gado, ta ba su katifa, ta ba su bedsheet, ta tabbatar inda za su kwanta ma kafin ma likitoci su fara duba su. Wato ya inganta. Ya tafi yana ta fafutuka, ya dawo, abin da ya samu aka ce a je a biya, ya je ya biya. Maganin da za ta sha kafin a yi mata operation aka rasa shi. Da ya je ya yi fafutukarsa, sai da ta kwana 2 a kwance haka tana kuka, tana "A taimaka min, a taimaka min, zan mutu, zan mutu." Ba wanda ya damu. Sanda ya kawo maganin, likita ya ce, "To, ba zan iya mata operation yanzu ba saboda ina da mutum bakwai, sai ta bi layi." Kafin a zo na mutum uku, matan nan ta mutu, yana ji yana gani. Ko ohon gwamnati. Shikenan an rasa ta har abada. An bar 'ya'yanta da jikokinta in tana da su, an bar mijinta cikin bala'i da tashin hankali. Waɗannan abubuwa su ne abubuwan da muke so in Allah ya yarda mu canja su, mu tabbatar da cewa mun ɗau nauyinsu. Likitocin nan babu su. Wa su ne abubuwan da muke so in Allah ya yarda mu canja su, mu tabbatar da cewa mun ɗau nauyinsu. Likitocin nan babu su. Dole ne yanzu sai da aka kai yara 200 ƙasashen duniya a cikin waɗannan 2,800 da muka magana. Likitoci a harkar likita suka koya. Gwamnatin yanzu ta ƙi ɗaukan su, duk ta kore su. Wasu da yawa sun bar ƙasar nan. Jihar Kano ce ta ɗau nauyinsu, ta kai su ƙasashen waje, ta yi training ɗinsu, ta horar da su, ta da su. Amma saboda jari hujja duk sun bar ƙasar nan. Da yawa suna nan yanzu, wasu ma sun koma tuƙin motoci suke a kan titi. Wannan ba za mu yarda da shi ba. Sai mun dawo da su. Duk wani wanda muka san likita ne, sai mun dawo da shi, kuma sai ya yi aikin da ya kamata. Sannan duk asibitocinmu, manyan asibitoci, sai mun inganta su. Waɗanda suke ƙanana a ƙananan hukumomi, duk inda na je sai na faɗa, sai na gani. Idan comprehensive health center ne, ina yin alkawari cewa zan mai da shi general hospital na kwana, kuma duk abin da ya kamata mu yi za mu yi a ciki. Likitoci sai mun fito da tsari. Mu muna da list ɗin, muna da su, ba da ka muke yi ba. Duk waɗannan 200 da muka kai duk suka dawo, sai mun dawo da su. Kuma za mu shigo da tsari wanda yake duk likita duk inda yake sai mun san ɗan wane ƙaramar hukuma ne, kuma sai mun mai da shi wannan ƙaramar hukumar wajen iyayensa da kakanninsa da matansa da 'ya'yansa, ya je ya musu aiki. In ya ƙi kuma ya cutar da su. Sannan a asibiti, a harkar kiwon lafiya, ina da tsari wanda zan fito da wani abu da muke cewa asibitin tafi da gidanka. Wannan asibiti mota ce mai kayan aiki, kamar wannan ambulance take, tafi ambulance. Sai mun siyo 44 in Allah ya yarda, in mun shiga, mu kai su ƙananan hukumomi, mu ajiye su a wannan asibitoci, manyan asibitoci.
Mu aje likitocin, mu aje direbobi, ta yanda yake duk talakawa da suke lungu da saƙo, wanda yake musamman ina nanata akan mata, wacce mace za ta haihu tana naƙuda a cikin lungun ƙauye, a nemi ma motar da za ta fito da ita babu, sai a ɗauko babur in ma akwai mai babur ɗin. Mace tana naƙuda, wai kuma ƙoƙari ake a ɗora ta a kan babur a fito da ita. Wannan muna Allah dai da wannan. Kuma tsarin da muka yi shine, wata ma mata tana naƙuda, keken shanu ake ɗaukowa a shimfiɗa asabari a ɗora ta kaman dabba, wai ma tana da gata kenan, kafin a fito daga ita daga ƙauyuka. Tsarin da muka yi shine waɗannan mobile clinics, motocin asibitin tafi da gidanka, suna nan a ajiye a ƙananan hukumomi. Da zarar an sami irin wannan, dama akwai wayoyi, kuma likitoci dole su dinga kwana a asibitoci, direbobi dole su dinga kwana. Da zarar an yi, za mu fahimtar da dagatai da masu unguwanni, waya kawai za a yi, waya kawai za a yi, a ji a ɗauko mara lafiya a fito da shi.